Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraron mu, ku gyara zama domin ku ji yadda gwamnatin ƙasar Benin ta hana fitar da masara zuwa jamhuriyar Nijar. Tirƙashi, babbar magana. Masu sauraron mu, ku gyara zama domin ku ji yadda wannan dambarwa take ci gaba da wato ɗaukin sabon salo tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma jamhuriyar Benin tun bayan juyin mulkin da ya faru a jamhuriyar Nijar a ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ta gabata ta 2023. Haka zalika, idan muka leƙa Najeriya, za ku cewa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya nemi hukumomi su koma amfani da motoci masu amfani da iskar gas domin rage tsadar man fetur a ƙasar. Ku biyo mu domin ku ji cikakken bayani. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika, ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Jamhuriyar Benin ta hana fitar da masara zuwa ƙasashen waje a daidai lokacin da farashin hatsi ya yi tashin gwauron zabbi, wanda hukumomi suka ɗora alhakin safararsu zuwa ƙasashen da ke makwabtaka da ita, musamman ma ƙasar jamhuriyar Nijar. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ta Benin ya rawaito cewa wannan na zuwa ne bayan ma'aikatar sufurin jamhuriyar Nijar ta haramta motocin ɗaukar kaya da aka yi wa rijista a Benin jigilar kayayyakinsu. Ma'aikatar sufuri da kayan aiki na son sanar da duk masu ruwa da tsaki a harkar sufurin ƙasashen duniya cewa an keɓe tarin kayayyakin da za su je jamhuriyar Nijar daga tashar Lome ko kuma wato a ko'ina a jamhuriyar Togo ga motoci da aka yi wa rijista a jamhuriyar Nijar kaɗai da kuma Togo, ji sanarwar da aka fitar. Jamhuriyar Nijar dai ta karkatar da akasarin kayayyakin da take shigarwa da su ƙasar Togo sakamakon yadda alaƙar da ke tsakaninta da ƙasar Benin mai adawa da gwamnatin mulkin soji da ta hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da ta taɓarɓare. Jamhuriyar Nijar dai na zargin ƙasar Benin da ɗaukar nauyin sansanonin 'yan ta'adda na ƙasar Faransa da ke shirin hargitsa yankin Sahel, kamar yadda ta musanta. Jamhuriyar Benin ta dakatar da fitar da man fetur a yayin da jamhuriyar Nijar ke ci gaba da rufe iyakokinta, duk da cewa an ɗage takunkuman da shugabannin ƙasashen yammacin Afirka suka kakkaɓa mata kan juyin mulki da sojoji suka yi a watan Yulin shekara ta 2023. To muna fata Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo daidaito tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu wato na makwabta. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen wannan dambarwa. Haka zalika, za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemi hukumomi su koma amfani da motoci masu amfani da iskar gas. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci duka hukumomin gwamnati da su sayi motoci masu amfani da iskar gas a wani ɓangare na yunƙurin da ƙasar ke yi na komawa amfani da makamashi mara gurɓata muhalli tare da rage tsadar man fetur. Umarnin na ƙunshe cikin sanarwar da kakakin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu Ajuri Ngelale ya fitar, inda ta ce Mr. Tinubu ya ce yana sa ran duka hukumomin gwamnati da ma'aikatu su soma wato yasar da motocin da suke da su masu amfani da man fetur ko kuma diesel. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙara da cewa duka sababbin motocin gwamnati ko babura masu ƙafa uku dole ne su yi amfani da nau'in iskar gas na CNG da hasken rana ko ta hanyoyin makamashi. Shugaban ya kuma bayyana ƙudurinsa na amfani da iskar gas yadda ya kamata domin magance tsadar sufuri ga al'ummar Najeriya. Umarnin shugaban ya zo ne 'yan makonni bayan da gwamnati ta sanar da ƙudurinta na samar da motocin bas da babura masu kafa uku fiye da 2,000 masu amfani da iskar gas a ƙoƙarin rage tsadar sufuri kafin 29 ga watan Mayu, lokacin da shugaban zai cika shekara ɗaya akan karagar mulki. To masu sauraron mu, wannan shine gamayya kuma cikin rahoton da muke tafi da shi a wani lokaci. Muna fata tare da yin addu'a Allah madaukakin sarki ya kawo ƙarshen tsadar rayuwa da ake fama da ita a Najeriya. Fatanmu da burinmu shine shugabannin Najeriya za su tausaya wa talakawa, domin tabbas ana cikin wani hali wato na tsadar rayuwa, ga wahalar man fetur da kuma tsadarsa da sauran abubuwa da suke addaba al'ummar Najeriya.
Haka zalika muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo daidaito tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu, wato Jamhuriyar Nijar da kuma Jamhuriyar Benin. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Muna dakon jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment akan dukkan irin labarai da rahotanni da muke wallafa muku a wannan tasha mai albarka. Bisalam.